Masu sauraro, barkamu da kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin namu mai suna The Man of the World, namijin duniya, babi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amin ya Allah, I love you my 100% sure. Love you more, my husband to be. Cikin shauƙin juna suka yi sallama. Tana kashewa cikin zumuɗi ta yi dialing lambar Hauwa. Tana ɗagawa ta ce, "Hauwa ya ce gobe za a kawo lefe." Cikin murna ta ce, "Masha Allah, Allah ya kai mu, amma gaskiya ba su kyauta mana ba. Maimakon ya faɗa mana tun wuri mu san snack ɗin da za mu yi, amma sai yanzu." "Eh wallahi kuwa, sannan kuma wai zai zo anjima mu je mu gaida amminsu." "To, Allah ya kai mu, amin." Tana kashe wayar, juyawar da za ta yi ta suka yi ido huɗu da namijin duniya. Ya zuba mata narkakkun eyes ɗinsa da alama ya daɗe tsaye kanta, bata ma san yana ta kallon ta ba. Cikin inda inda tace, "Amsa, wani abu za a yi maka ne?" Saurin janye idanuwansa yayi wani basarwa kamar ba kallon ta yayi ba. Jin ta ambaci lefe ya sa lokaci ɗaya ya ji lokaci ɗaya ranshi yayi mugun ɓaci, ga wani irin ƙullutun abin da ya zo ya tsaya masa a maƙogwaro, ya rasa me ke damunsa a zuciyarsa. Yake ta faman maimaita kalmar lefe, ba dai lefenta za a kawo ba. Duka nawa take da iyayenta za su yarda su aurar da ita, amma kuma wani shegen take faɗawa "I love you"? Wata zuciya ta ce, mijin da za ta aura take faɗawa, to kai meye naka dan ta faɗa wa masoyinta kalmar so ko son da kake yi? Wata zuciya ta ce, Allah ya kyauta na zauna ɓata lokaci na wurin yin wata soyayya da wannan ƙwailar yarinyar, never. Yana cikin wannan zancen zuciyar ne ya ji tsiririyar muryarta a ɗan duburbuce ta ce, "Sir, kana buƙatar wani abu ne?" Jin yadda ta yi maganar ne ya sa tsigar jikin shi mugun tashi, yayin da ya ji wani irin yar tun daga ƙafarsa har tsakiyar kansa, yayin da lokaci ɗaya ya ji bindigarsa ta miƙe. Saurin saka hannuwansa ya yi a aljihu, saboda kallo ɗaya za ka yi masa ka ga yadda shatin bindigar tasa yadda ya jiƙa wandonsa. Lokaci ɗaya ya ji wata muguwar sha'awa da ta dabaibaye masa, da ƙyar ya iya cewa, "Ki tafi theatre hall yanzu." "Okay sir." Nan ta fara tafiya tana juya masa ɗuwawu kamar wanda take juya masa su da gayya. Lokaci ɗaya ya ji wandonsa ya yi mugun jiƙewa, da ƙyar ya janye ƙafafuwansa da suka yi masa nauyi, ya nufi wurin drawer ɗin da yake ajiye drugs ɗinsa, ya ɓalla ya ɗaura da ruwan gora, ya ƙora ya zauna kan kujera yana maida numfashi. 30 minutes sannan ya ji ya ɗan ji sauƙi, ya buɗe sexy eyes ɗinsa da suka canza da suka ɗan kankance. A zuciyarsa ya ce, Me yake damuna ne wai don kan wannan ƙwailar yarinyar da ko maganar ta na ji sai na ji hankali na yayi mugun tashi, ko na ma sha magani a banza?" Wata zuciya ta ce, ƙila sabon da kuka yi ne yasa kake jin haka. Sauke ajiyar zuciya yayi tare da miƙewa, ya ɗauki phone ɗinsa ya fita. Sakatariyar Safina ta shiga take masa baya suka nufi hall ɗin da ya kira meeting ɗin. Yana shiga ya zaga ya zauna a kusa da aminan nasa Ahmad da Adam. Ya miƙe tare da ɗaukar loudspeaker ya ce, "Assalamu alaikum." Amsawa jama'a wurin suka yi da "Alaikum salam." "Ba wani abu ba ne yasa muka tara ku a nan face daga yau mun ƙara wa duk wani ma'aikacin da ke ƙarƙashin mu albashi, saboda yanayi da ake fama da shi na tsadar rayuwa wanda ta kai ta kawo ƙaramin ma'aikaci nauyi yayi masa yawa. Kuɗaɗen albashinsa da ake ba su ba su isa su yi hidimar iyalinsa, wanda dalilin yasa muka yanke hukuncin ƙara duk wani ma'aikaci albashinsa." Tafi hall ɗin ya ɗauka gabaki ɗaya da hayaniyar jin daɗi ta ƙauraye hall ɗin. Hakan yasa sai da aka ɗauki minti 3 kafin wurin yayi tsit. Adam ya ci gaba da cewa, "Sai kuma abu na biyu."
Kuma muna mai farin cikin sanar da ku an kammala komai na babban branch ɗin pharmacy na Namijin Duniya, wanda za a ci gaba da haɗa magungunan ranar Asabar za a buɗe shi in Allah ya kai mu. Akwai cikin ku waɗanda suke tsirarun mutane da muka ɗauke su wanda matakin karatunsu ne ya kai su, ba zaɓen mu ba, za su koma can da aiki. Ga sunayensu nan kamar haka. Za mu fara faɗawa tun daga sababbin canje-canjen da aka samu, ciki kuwa har da sakatarorinmu da aka canza su za mu fara ƙira. Tafi wurin ya ƙara ɗauka da hayaniya. Daɗa gyarawa sakatariya Fina ta yi, ta kalli ƙawarta Zubi da ke ta ƙara shafa foda dan ta sayi zuciyar Namijin Duniya. Cikin kishi ta ce, "Me zan gani haka Zubi, kike wani shafa foda sai ka ce mai ƙoƙarin yi min snatching?" Cikin muryar raɗa cikin muryar riƙaƙƙen 'yan bariki Zubi ta yi dariya da iyakacin fatar baki ta ce, "Haba ƙawata, ina ni ina yi wa babbar aminiya ta snatching? Ai Namijin Duniya ai ni yafi ƙarfi na, wane ni da ai sai dai ku manya. Ni dai gyarawa ne domin ba za a ga ƙawar Mrs. Namijin Duniya ba kamar wata mahaukaciya ba, saboda bana so a raina mun ke." Cikin jin daɗi a kalaman Zubi ta ce, Da wasa nake nema da wasa nake miki dama ƙawata, na san ba za ki taɓa cin amana ta ba. Ai ko gwara ki gyara da kyau, dan gwara ki gyara da kyau, kin yi tunani mai kyau, ko don wancan ɓerar da tun ɗazu suke kallon mu. In kin gama ki bani nima na gyara, domin na san ni za a fara kira da alama oga fa kamar ya fara kamuwa da soyayya ta, domin a satin biyun nan ni yake sawa in yi masa komai na ofis ɗinsa. Sosai ran Zubi ya ɓaci da aminiyar tata, amma da ke 'yar duniya ce sai ta ce, da ke kamar bata jin komai ba ta ji komai ba, ta ce, "Masha Allah, ki ce aiki ya fara yin kyau sosai ma kuwa." Nan ta ci gaba da abin da take, tana gamawa ta miƙa wa Finat foda ta shiga shafawa. Tun fara shafa fodar Finat, Hauwa'u ta lura dariya ta shiga yi. Hakan yasa Intisar kallonta cikin ƙasa da murya ta ce, "Lafiya kike dariya?" Wani abu ne ya bani dariya. Mutanen ki na gani ana ta aikin wahalar da aka saba, kalle su can, ita da aminiyar tata. Ƙarasa zancenta ta ƙare tare da nunawa Intisar su Safina. Da ƙyar ta iya controlling ɗin dariyarta da ta kusa suɓuce mata, ta yi ta dariya ƙasa-ƙasa sai da ta yi mai isarta. Daga idanun da za ta yi suka yi four eyes da Namijin Duniya yana kallon ta. Saurin janye lulun eyes ɗinta ta yi domin gabanta da ta ji yana bugawa da ƙarfi. Ta shiga karanto duk wani addu'o'in da suka zo bakinta, ta ce da Hauwa'u, "Gaskiya iska na wahal da mai kayan kara. Mutum ya yi ta abu a inda ba a san yana yi ba. Wallahi kuwa ni yanzu dariya ma suke bani, ni ma haka dukansu fa. Yadda na fahimta son sa suke yi, amma da alamu ɗayan ke ha'intar ɗaya. Inda za su daina saka wa'innan kayan da suke fito musu da shegun ƙirjin nan nasu mai kama da lawashin albasa da yafi musu alheri. Ƙila ya kula su. Ni ban ga abin so a wannan mutumin ba da mata suke zubar da ajinsu da darajarsu ta ɗiya mace suke ce masa suna son sa, yana dizga su, amma duk da haka su yi ta liƙe masa yana ba su yana yaɓa musu. Wallahi kina bani dariya da ƙirjin nan nasu mai kama da slippers da kike cewa mutuniyas. Ƙila fa har da ke a cikin waɗanda za su koma pharmacy ɗin Namijin Duniya. Ke ma kin san yadda mutumin nan ya tsane ni, ba zai taɓa sawa da ni ba. Wallahi ki ma daina wannan tunanin, ƙila dai ki ga masu goga foda a gaba a gaba." Hauwa'u za ta yi magana kenan ta ji muryar Adam a loudspeaker yana cewa, "Za mu fara da sakatariya Namijin Duniya mai suna Aishatu Muhammad Ahmad." Dam gaban Intisar ya bayar sakamakon jin full name ɗinta da ta ji Adam ya ambata. Ba su ƙara tabbatar da abin da suka ji ba suka ji. Ta ji muryar Adam a loudspeaker ya ce, "Malama Intisar idan tana kusa za mu so ganinta a step ta zo ta gabatar da kanta."
Ƙululu ta ji cikinta ya bayar. Cikin yanayin damuwa ta ce, "Hauwa'u, anya ko ba wata kitimurmurar suke shirya min ba wasu? Saboda mutanen nan ba su da mutunci." Ki kwantar da hankalinki Bestina, insha Allahu ko ba komai ke dai ki addu'a duk da ta zo miki a bakinki, kin ji? Insha Allahu ba abin da zai a faru sai alkhairi. Ba su isa su yi miki abin da Allah bai miki ba. Jiki a sanye tace to. Jikinta a sanye ta miƙe ta fara tafiya a hankali, zuciyarta ta shiga bugawa da sauri da sauri. Kamar kazar da ƙwai ya fashe mata a ciki haka take tafiya, domin idanuwan mutanen gurin gabaki ɗaya a kanta. Jiki a sanyaye ta taka step ɗin, kanta a ƙasa. Ɓangaren namijin duniya ko tun da ta fito ya kafe ta da mayun idanunsa da ke mugun bata tsoro har ta tsaya a step. Ganin yadda ta yi ƙasa da kanta ne ya sa namijin duniya ta baki a zuciyarta ce, wai ita ala dole a ce tana da kunya da tarbiyya. A hankali ta ɗago golden eyes ɗinta da ke masifar tafiya da zukatan mazaje, ta ɗan saci kallon inda yake. Karaf idanunsa suka haɗe, gani ta yi ya taɓe baki, saurin janye idanuwan da ta yi daga gare sa. Zungurinsa Ahmad yayi ya ce, "Baka ga yadda mutuniyar taka ta yi ba ne? Dube ta a haka kamar mutuniyar kirki, sai rashin tarbiyya kala-kala a cikinta kamar kuɗin cizo. Bata san mun san zuwa ƙarshen game mun bata san mun zo san mun kusa zuwa ƙarshen game ɗin ba ne." Wani killer smile ya saki. Nan Adam ya ci gaba da kiran sauran mutanen, ba sunan Fina ko ɗaya, sai dai canza mata wurin muƙami da aka yi ta koma sakatariyar Adam. Ɓangaren sakatariya Fina da Zubi ko mutuwar zaune suka yi ganin abubuwa da suke faruwa. Sosai ran Fina ya kai ƙololuwar ɓaci, tana huci ta zunguri Zubi da kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni dai na rasa menene me na tsare ma wannan tsinanniyar yarinyar nan da bata da wani burin da ya wuce ta ga bayana, har kujerar da nake taƙama da ita sai da ta raba ni da ita. A tunanina da wannan kujerar ya kamata na yi amfani wurin shawo kansa, shine saboda ita tambaɗaɗɗiya ce ta yi min haka. Dole wannan karon na ɗanɗana dole wannan karon ta ɗanɗana kuɗarta, domin sai na nuna mata na riga ta zuwa duniya, ko da halin ƙaƙa sai na ga bayanta. Tsinanniyar 'yar gidan masu dattin hula, 'yar tsine, 'yar matsiyata, ko nawa ne a shirye nake dan na kashe matsawar zan ga bayan wannan 'yar iskar yarinyar. Amma gaskiya kin yi sake wallahi Fina, ban yi zaton abin yayi ƙamari har haka ba. Ai da ni ce da ni na ɗauki matakin da kaina, amma ko yanzu ba mu makara ba. Ita ɗin banza duka yarinyar nan nawa take da ko ta ƙissa baki kore ta ba saboda sakarci irin naki, yanzu gashi nan ta nuna miki ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka idanu. Domin ko ke kin ƙi ɗaukar mataki akan wannan yarinyar, akan wannan 'yar iskar yarinyar, dole na ɗauka, dan ba zan taɓa barin wannan cin kashin da ta yi mana ya tafi a banza ba wallahi." Ta ƙarasa zancen ta cike da tsananin fusata. Haka yasa Fina jin wani irin mugun sanyi a zuciyarta, dan ita a tunaninta Zubi ba ƙaramin son da take yi ba. Ganin yadda hankalin Zubi yayi mugun tashi akan haka yasa Fina cike da kulawa da sigar lallashi tace, "Ki kwantar da hankalinki ƙawata, mu je gida mu yi shawara da Umma mu ga inda za a ɓullo wannan lamarin." Wani shu'umin murmushi ta ƙara yi tare da cewa, "Ki daina ma tunanin zan ƙi ɗaukar mataki akan duk wani abu da yayi niyyar yi min shamaki da samun farin ciki na, muradin zuciyata, wanda nake jin kamar dan ni aka yi sa. A shirye nake dan na kauda duk wani abu da ke niyyar nisanta ni da shi. Ko ƙanwata Zahra ce ta yi min haka, wallahi sai na sa an ɓatar min da ita daga doron ƙasa, domin a yadda nake ji na yanzu haka na ƙuna, bana tsoron ƙore akan namijin duniya, ban ƙi in ɓata da kowa ba." Cikin tsigar ƙwarewa da harkar barikanci Zubi ta ware ƙananun idanunta da suke kamar ƙyanƙyashi, kamar an kwantali duma tace, kwance tace, "Ƙawata, kina nufin kenan zaki iya rabuwa da ni? Gaskiya Zubi baki da hankali. Ke fa nace miki ko iyayena ne sai na raba gari da su, ba bare wata ke ɗin. Yaushe da zan manta da ke tun mun fara sabuwar rayuwa, matsawar zan mallaki man of the world da dukiyarsa." Sosai maganganun Finat suka ɓata wa Zubi rai da ke 'yar bariki ce, sai ta nuna mata kamar bata ji komai ba. Ta ƙaƙalo wani munafikin murmushi wadda iyakacinsa fatar baki, tace, "Mai da wuƙar aminiyata, ni ma da wasa nake miki. Ai ni ko da baki kina nuna abun kina so, ba zan taɓa son abun ba, ko ban taɓa nuna abun ba, ko nawa ne, ko nawa ne abun ni mai iya bar miki ce, kin ji tawan?" Murmushin jin daɗi Finat ta yi tace, "Nagode, ni ke babbar aminiya ta." Wani shu'umin murmushi Zubi ta yi wadda iyakanta iya ita kaɗai ta san ma'anar sa, suka ci gaba da hirarsu. Ana tashi daga taron, Intisar ta nufi wurin Hauwa'u jiki a sanye tace, "Anya ko bestie ba wani abun suke shirya ba, ba wani abun suke shirya ba kuwa? Mutumin nan ba alkhairi a tare da shi. Na ji a jikina kamar wata mugunta suke shirya mun. Bana so bestie. Kina munana wa mutumin nan zato. Bana jin sun baki wannan muƙamin ne don su tozarta ki, face sai dan kin cancanta. Ki kwantar da hankalinki tawan, ki ci gaba da addu'a, ba wanda ya isa ya yi miki abin da Allah bai miki ba. Haka ne am bestie, na gode sosai da kulawarki a gare ni. Allah ya bar mu tare. Amin ya Allah, amin ya Allah. Mu yi mu tafi mu shirya kar Uncle Zaid ya zo ya yi ta jiran mu. To ai ko kin san shi, sai dai ya jira mu ba dai mu jira sa ba. Bare ba dai mu jira sa. Bara na je na tambaye sa ko da abin da zan yi masa. Ok, haka yana da kyau. Ni dai na riga da mun yi sallama da Oga Ahmad, bara na jira ki a can. Ta ƙarasa zancen tana mai nuna mata wata ƴar rumfa shaƙatawa. To nan kowaccensu ta tafi. Bakinta ɗauke da sallama ta shiga ofis ɗin. Jin shiru sai ƙarar AC da ke ta aiki yasa ta ɗagowa ta shiga bin ko'ina da kallo ofis ɗin da kallo, har lulun eyes ɗinta ya sauka akan wani tanƙamemen hotonsa sanye yake da wata haɗaɗɗiyar black Armani suit. Sumar kansa yayi lub-lub da ita, sai ɗaukar idanu take har da hanna ya harɗe ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ba zato ta ji murmushi ya suɓuce mata. A hankali ta shiga tafiya har inda wurin har in har isa ta isa wurin. Ɗage ta shiga yi ko hannunta zai kai kan hoton da ke hoton ya ɗan yi sama sosai, yasa duk ɗagen da tayi hannunta bai kai ba. Shiru tayi har ta juya, sai kuma ta fasa ta nufi wurin wata haɗaɗɗiyar resting chair ɗinsa ta yi mai tayoyi, ta tura sa daidai saitin hoton, ta tuɓe takalminta ta taka. Tsayinta yayi daidai da tanƙamemen hoton. Lallausan hannunta ta sa ta shafi hoton cikin wani irin yanayi da bata san ko na menene ba, ta kai bakinta daidai saitin bakinsa ta sakar masa wani hot kiss. Ta saki wani irin sassanyen murmushi tare da ƙara kai lallausan hannunta kan hoton daidai saitin hancinsa tace, "Stupid kawai. Baka da girma ko kaɗan sai na jiki." Ta ƙarasa zancenta tana mai ƙara sakar masa wani hot kiss. Zata janye bakinta daga jikin hoton kenan ta jiyo lying voice ɗinsa da ta daki dodon kunnenta ya ce, "In kin gama kiss ɗin kya iya saukowa, an ga ɗan sangirin saurayi ba kamar ƙoron saurayinki ba." A ruɗe ta juya, jikinta na rawa zata sauko, hakan yasa kujerar da take kai ya tafi zuuu zata faɗi. Saurin rufe golden eyes ɗinta tayi domin ta gama sadakarwa zata faɗi.
Zata faɗi, sai jin da tayi a jikin mutum ƙamshin turarensa da yake tabbatar mata da shi ne. A hankali ta shiga buɗe oily eyes ɗinta da sauke su akan kyakkyawar fuskarsa. Kallo kallo suka shiga yi na tsawon minti 5 yayin da iskar damuna ta shiga kaɗawa. Hakan yasa gabaki ɗayansu suka tsunduma cikin duniyar tunani. Buɗe ƙofar da aka yi ne yasa suka dawo daga duniyar tunanin da suka shiga. Ganin hakan yasa ran Mima yayi mugun ɓaci. A ɓangaren namijin duniya kuwa, ko kallo ɗaya yayi wa Mima da ta banko musu ƙofa ya ɗauke kansa. Jin Intisar na mutsu-mutsu ya saka ya mutsu-mutsun ya sake ta ya sa shi ƙara matse ta a faffaɗan ƙirjinsa, gefe guda kuma cike da mugunta ya take mata ƙafa da haɗaɗɗiyan takalminsa. Sosai sosai ta ji azabar yadda ya take mata ƙafa, amma hakan bai hana ta mamakin abin da yake mata ba.